Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 21 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Yuni shekara ta 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. An gudanar da jana'izar marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban Najeriya, a Daura a jiya Talata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya karɓi gawar a Katsina bayan ɗauko ta daga birnin London. Gwamnoni da 'yan majalisun dokoki ta ƙasa da ma shugabannin wasu ƙasashe ne suka halarci jana'izar, inda aka binne shi a gidansa da ke garin na Daura. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarni ga ma'aikatu da hukumomi da sauran ɓangarorin gwamnatin tarayya da su inganta tsarin tantance 'yan Najeriya da ke neman biza zuwa ƙasashen waje. Shugaba Tinubu ya ce ya zama dole a tabbatar da cewa ana bin doka da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa wajen tantancewa da kuma ƙarfafa sahihancin bayanan da ke bayarwa ga hukumomin ƙasashen da ke bayar da biza. Hukumar bayar da agajin gaggawa SEMA a jihar Benue ta ce mutane 107 da harin Yalewa ta ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Guma ya wato a ranar 13 ga watan Yuni suna ci gaba da karɓar magani a asibiti sakamakon raunukan da suka samu a yayin harin. Babban sakataren dindindin na hukumar ta jihar ta Benue ne ya bayyana hakan a jiya Talata a ganawarsa da manema labarai a garin Makurdi tare da takwarorinsa na jihohin Nasarawa da Filato. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta tabbatar da miƙa wasu yara biyu, Ayuba Isiyaku da Haru wato da Yakubu Haruna, da mayaƙan Boko Haram suka sace shekaru 4 da suka gabata ga iyalansu. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nahum Dason ya fitar a jiya Talata. Ya ce an yi garkuwa da yaran ne tare da wasu mata da yara a ƙauyen Mandaragau a cikin ƙaramar hukumar Biu ta jihar. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da hallaka wani ɗan ƙasar China a ofishinsa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Omolola Odutola ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. Ya ce wanda ake zargi sun hallaka ɗan ƙasar ta China ne tun a ranar 12 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki. Aƙalla manoma 27 ne suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kai musu a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Plateau. Rahotanni sun ce 'yan bindigan sun kuma jikkata mutane da dama yayin da aka kai wasu zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Jos da asibitin Plateau da wasu asibitoci a jihar. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.